Wa man ahsanu minallahi hukman. Allah ya ce wa yafi Allah hukunci, hukunci mai kyau. Hukuncin da za a yi hukuncin shi ba shi da riba a cikin hukuncin. Wallahi malam, kullum ka dinga godiya ma Allah akan ni'imar musulunci. Wato na farko, in ka tuna Allah shine Ubangijinka, wannan abin farin ciki ne ko ba abin farin ciki ba? Malam, duk zartaswa da gudanarwa na rayuwarka a hannun Allah yake. Malam, inda an danka wani sashi na gudanar da rayuwarka ko da a hannun iyayenka ne, wallahi da ba haka kake ba, balle wani wadda ba Allah ba. Allah sai ya riƙe komai a hannunsa. Yanzu muna da garuruwa, muna da ƙauyuka wadda tun da Najeriya take Najeriyan, ƙauyen ba su da wani abu da za su nuna gwamnati ta musu a cikin ƙauyen, amma suna rayuwa saboda Allah ke gudanar da rayuwar. Ba su san wuta ba, ba su san ruwa ba, ba su san asibiti ba, ba su san menene ba. Inda matsala na haihuwa ko wani abu zai taso, wani sai an ɗauki amalanke ko wani jaki ko wani abu a fito da mutum, amma suna rayuwa. In ba Allah ne mai gudanarwa ba, waɗannan mutane za su rayu? Ba za su rayu ba, ba za su rayu ba. Ka ji daɗi, rayuwarka Allah ke gudanar da ita. Duk wani abun da ke tattare da maslahar rayuwarka sai Allah ya riƙe. Wato ka dubi jin kai irin na Allah. Duk abu in Allah ya samar da shi, ya tsara wa bayi, sai ya riƙe abun a hannunsa. Kasan dai duk rashin lissafin ka, kasan ruwa ya fi fetur amfani. To Allah sai ya riƙe ruwan a hannunsa. Inda ruwa shi ma gidan mai ake zuwa a sha, da akwai wanda yake zaune a ƙasar nan? To amma duk da amfanin ruwa ya fi fetur, Allah sai ya sa kuma ruwan sai ya fi fetur ɗin arha. Duk amfanin da ruwa yake da shi, numfashi ya fi shi amfani. Oxygen ɗin Allah sai ya sake ta kawai, kowa ya sheƙa. Idan ruwa ne, wata za a ce a anguwanku babu, sai ka je wani gu. To idan iska ne, shi ba zai yiwu a je wani gu a nemo ba. Allah sai ya sake shi ta yadda ba wadda zai iya tsare maka. Akwai mai ƙaunar ka irin Allah? Babu. To idan ka tuna Allah ne Ubangijinka, gwamna na kallo ya mutu ya barka, shugaban ƙasa na kallo ya mutu ya barka. Inda a hannunsu abin yake, akwai wadda mutum ɗaya ba sai ya kwashe shekarun mutum miliyan 1 a cikin ƙasa ba? To jin daɗinka da farin cikinka, Allah shine Ubangiji, alhamdulillah. Idan ka tuna ƙofar tuba tana gun Allah ne shi kaɗai, ba wadda za a ce sai ya sa hannu kafin a gafarta maka. Idan da majalisa ne, wani haka da gangan sai ka je neman gafaran ya tashi ya kawo wani motion. Haka ne ko ba haka ba? Malam, akwai daɗi ko ba daɗi?